Tun kwanaki ne da hukumar kula da hasashen yanayi ta ƙasar Kamaru ta yi hasashen cewa ruwan sama zai yawaita, musamman a waɗansu yankunan ƙasar. Hukumomin Kamaru ba su cika alƙawuran da suka yi wa jama'a da suka jefa musu ƙuri'u ba a lokacin zaɓen ƙananan hukumomi na taimaka musu wajen buɗe magudanar ruwa da yake cike makil da ƙazanta. Hakan ya sa jama'a anguwar Banya da ke ƙaramar hukumar Douala na biyar nuna ɓacin ransu kamar haka.
Tout pour moi est dans l'eau.
Dukan kayayyaki na na cikin ruwa, inda na sani da ban ɗauki gida a wannan anguwar ba.
Je savais que c'était comme ça, je n'allais pas habiter là.
Tel que vous êtes en train de le constater aujourd'hui, tout le quartier.
Yadda kuke gani yanzu hakan nan, duk anguwar na cike makil da ruwa. Gaskiya ne da akwai wasu ayyuka da aka yi a kwanakin baya a magudanar ruwan Banya, sai zamana cewa ruwan sama mai ƙarfin gaske ya nuna ƙarancin wannan aikin.
Suffisance de ces travaux.
Babban abin fargabar a yanzu shine yadda hukumomin ƙasar suka bayyana cewa akwai yiwuwar a samu ruwan sama da ya fi na yanzu yawa. Wani ambaliyar dai ta lalata gidaje da gonaki da ma wuraren sana'o'i da daman gaske a wasu sassa na birnin Duwala da ke yankin Furi, da ta sanya kogin Furi ya cike makil. Ambaliyar da ta biyo bayan mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka kwashe kwanaki 2 ana yi babu kakkautawa dare da rana, lamarin da ya yi sanadiyar ajalin mutum biyu, ciki har da mace ɗauke da juna biyu, da ya janyo zabtarewar laka a anguwar Pekadis a ƙaramar hukumar Douala na uku cikin daren Laraba zuwa safiyar Alhamis. Yankunan da ambaliyar ruwan ya shafa dai sun hada da yankin Furi da na Mungo. Shugaban ƙaramar hukumar Douala na farko, Jean Jean Lenge Malafa, ya ce zai kawo wa mutanen da iftila'in ya shafa ɗauki. Na ba da umarnin cewa a samar musu da isassun wuraren kwana guda biyu, waɗanda ba za su samu damar kwana a gidajensu ba su iya amfani da waɗannan gidajen na ajiye kaya na ƙaramar hukumar Douala na farko. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce babban asibitin Duwala za ta ba da gudunmawa wajen duba lafiyar waɗanda lamarin ya shafa, da yake ambaliya na zuwa ɗauke da cututtuki da dama, musamman cutar kwalara.
Nous allons bénéficier de l'accompagnement.
Za mu amfana da gudunmawar asibitin Laquintinie na duba lafiyar mutane kar matsalar ta ƙazance.
Le mal ne s'empire pas.
Zakar Sado, WTV, daga Jamhuriyar Kamaru.